To Allah ya ce simawun abin da alamarsu, alamatun alamarsu, to mubtadana fi wujuhin ga huskokinsu shi a habari. Ai huwa nuru wa huwa nurun, haske na wa bayanun da wari kal yu'rahu nabi, ana sanin su da shi lahirati min lahira. Annahum cewa su sajadu sun yi sajada don Allah fi duniya nan duniya. Da ganin sahabban manzon Allah ko ba a waɗa ma waɗanda sahabbai ne na bara na alkiyama kana gane su don sun bambanta ga dukkanin al'umma. Saboda su sahabban manzon Allah wani na suka tashi kal sabanin harin ga da muka tashi da shi na arwalla, su duk gaba ɗaya kaf ko ina na su warwaruna. Allah ka ƙara masa sahabban manzon Allah yadda. Don haka ko da ila mutum ya ga sahabban manzon Allah ba daidai suke ba, wallahi ya kahirta ille ya koma shi gyara da Allah. To min asarin sujudi daga gurban sajada, ai muta'alliqu min asarin sujudi, ai mai ta'liqi bima ta'allaqa bihi al-khabaru, ga abin da wato khabarin ce ya ta'alluqi da shi fi wujuhihim, ai ka'inatin samanne na wannan wa uriba halan, aka yi irabin hali min lamirihi, daga lamiri ne al-muntaqil wanda ya cira ta ila habari zuwa habari. To zalikal wasfu, ai wannan siffantawa al-mazkur wanda an ka ambato ta abin ƙwarai. To masalon shi an misali su siffata wa siffa su taura cikin at-taura. To hit taura ta mubtada'unna wa masawa habaruhu, abin da a habari ne, wa masalul injili, misali su cikin at-taura cikin injila. To mubtada abin da a habari ne, wato kazar in kamar shibka ta akhraja shada'u, wadda ya zan shibkan nan ta hidda irin kamar a ce horanta ta gyaggyaro bisu ko da ya shaɗ wa bata ya shaɗa ai firaqau. To waton sahabban manzon Allah inda kaka gane na Allah na, sannan inda zaka gane duk wanda ya ce ga aibin su to ya kahirta. Saboda mi? Yanzu sahabban manzon Allah ba manzon Allah ya zaɓe su ba. Saboda mi? Yanzu da alqur'ani da injila da zabura wata hudar baya, alqur'ani ya tura baya, ko alqur'anin ga bai sabko ba sai da manzon Allah ya tawo. Ashe kaga at-taura da injila sun rige alqur'anin gaba ɗai, sun ma rige annabi Muhammadu. To kuma sai da annabi ya bayyana na an ka gane sahabbai. To she in annabi ya zaɓi sahabban ga nashi, shin don me za a samu misalai su cikin at-taura da injila? Don me za a samu misalin su cikin littafin da ya rige annabi Muhammadu inda shi ya zaɓe su? Ai sai dai a ce sahabbai za su rubuta. To nan zai gwada ma Allah shi ya zaɓi sahabban annabi, iyaka an ce wa annabi ga su ma. Ina fata kun gane misali. Don haka Allah kuma bai zaɓen tumun dare. Ai da mutum ya ce sahabban manzon Allah ba daidai suke ba koko ba su yi ba, dole mutum ya isko uba ne ya ce wallahi dai baba ni dai na rasa dai abin da ya sa dai ka arman mana baba, wallahi wanga abu kamar kumbu, wallahi dai baba dai tun da inda dai baka arman mana ita ba. Yahi ka gane tun nan mutum ya gane baba ne bai iya zaɓe ba. A to tun da ko da an ka arme uwan mutum ba a haifai ba, an ka zauna shi uba dai ganin ta yake wallahi wata irin shala da kyau haka yake ganin ta, an ka taho an ka haye mutum. To ya kamata ya ce baba dai wallahi baba dai inda dai wallahi ba ita ka arman mana ba wanga abu dai ko a gana a ce ta haifa ya yi sauƙi. To mutum bai iya ce ma uba ne haka ne ya yarda da uwa ce ko to don bi baka yarda da zaɓin da Allah ya wa Annabi Muhammadu, amma ka yarda da zaɓin ubanka, amma baka yarda da zaɓin Allah ba. Allah ya zaɓi sabon Annabi Muhammad, in kana bi ka bi Allah. Fa azarahu, shina Allah ya daidaita wannan aikawa ya daidaita shi wa ana ya taimaka wa sagalaza yayi kauri ai galuza yayi kauri iccen nan fasawa ya daidaita kauya yayi kari wasa kama ya tsayu ala suqi bisa qabri dai, ay suqi ay usulihi asuli ne jam'u saqin na ala suqi bisa qabri dai. Ya to ga iccen nan ya girma ya hito lahi alau, shi na misalin da aka bai. Yu'jibu zurra'a ko zarra'a, yana ba watan manoma shawa, ai zurra'ahu waɗanda sun kai shukan nan sun ka to suna ta kallon hakin nan za shawa alhusni don kyawu nai. To musilar sahabatu, an buga misalin sahabbai radiyallahu anhum bizalika da wannan, li'annahum domin su sahabban manzon Allah ba da sun hada sahabbancin su da biya annabi fi killace suna cikin karamci wani rufin da rauni, saboda ko kiran sallah ba a yi ne bayyane. Sai musulunta sayyidina Umaru an ka tawo za a kiran sallah cikin koko, ya ce mina na za ya kusa kiran sallah, ce ina an wuce nan wallah alazna alal haqqi, shin ba bisa gaskiya muke ba, ko da ma ni na aka tsoro, to ga nan na musulunta kai a bayyana kira kai in banda sayyidina Umaru gwalmadiya idan akwai lada ne da ya isa ya busa lasfika ya kira, balle har ya gyara murya sai gyara ta. Amma musulunta sayyidina Umaru yanzu gashi nan a kiran sallah aka yi ba dada. To wa kasaru mallam wa kasaru sa ba annabi sun kai waita wa qawu sun kai kari ala asanil wujuhi.
Bisa ga mai kyawun huskoki. To Allah ya yi haka, ya girmama sahabban manzon Allah, Allah ya karrama su, ya ce sun fi kowa. Li mina na li ya giza bihimul kuffara, don ya bakanta maka rai da su. Don da duk ko yanzu an ka ce makiyanka Allah ya ɗaukaka shi, mi za ka ji? Ciwo za ka ji. Don haka don an ce sahabban manzon Allah ‘yan aljanna na, Allah ya ba su mi, ya ba su mi, ka ji ciwo shi da na ga ma na san kahiri kake. Don shi ka ji ciwo. Don Allah ya ce ne ya giza bihimul kuffara, don ya bakanta maka kahirai rai, don shi yayi haka. Yawa sabon manzon Allah karimci. Ai muta'alliqun bima zubi, ai dalla alaihi ma qablahu, ai shubbihu bi zalika, don shi aka kamanta su daga. Wa'ada Allahu allazina amanu, Allah ya yi alwashi, ya yi alƙawari ga waɗannan da sun kai aiki imani wa amilu salihati, suka yi aiki na madalla, minhum cikin su, ai sahabatin sahabban manzon Allah. Wa min ɗin nan li bayanin jinsi, ga bayanin jinsi na da watan da ya ce minhum, to lalit tab'ili, ba don sashe na ba, ba an ce wasu daga cikin sahabbai an kawo haka ba, a duk sahabban manzon Allah an yi musu haka, ba a ce ma sashe ba. Balle ka to ka ce wani sahabi ba na ƙwarai na, wani sahabi can kan gare ba na ƙwarai ba, mu walla duk mun san na ƙwarai na. Don shi na wato nan malla ya ce ai sahabati wa min ɗin nan da Allah ce minhum, to lil bayani, don bayani na a bayyana ma sahabban annabi aka ni ba bayyana ma jinsi lalit tab'ili, ba sashe aka nuhi wasu an ka kara ma ba, duk an kara masahabban annabi. Li'annahum, domin sahabban manzon Allah, kulluhum, dukkan su fi sifati, suna cikin siffa almazkura to ga da muka ambata, duk su wayin ƙwarai ga gare su. Allah ya yi musu alƙawalin magairatan gafara wa ajaran dalada aziman mai girma, aljannata aljanna. Wa huma su liman ba'dahum, ga waɗanda abbayan su, hailahil ayat, hailahil ayati. To Allah.